Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin namu na Barka da Hantsi Najeriya. Shirin Leadership da ke zuwan muku daga ɗakinmu na Last Word daga nan babban birnin tarayya Abuja. Sani Anwar ni ne zan ja akalar shirin tare da abokin aiki na
Idris Aliyu Dauda.
Kamar yadda shirin ya saba zuwan muku, yau ma muna ɗauke da kanun, wato muna ɗauke da kanun labarai da wasu manyan jaridu wato na ƙasar nan suka wallafa. Baya ga nan kuma akwai ɓangaren nan na tattaunawa, inda tattaunawa tamu wato za ta karkata a kan wato wani furici ko sharhi da fitaccen malami Sheikh Gumi ya yi kan cewa sojoji ba za su iya kawo ƙarshen wato ba su iya kawo ƙarshen 'yan bindiga a Najeriya ba. To kafin nan dai bari mu fara da jaridar mu ta Leadership. Idris Aliyu Daudawa.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka. A shigo da man fetur daga ƙasashen waje ya kai lita miliyan 52,100,000 kowace rana a watan Nuwamba. Shugaban ƙasa Tinubu ya kafa kwamiti domin ya biya 'yan kwangila 2,000 da suke bin bashin naira tiriliyan 1 da biliyan 500. Hukumar tara kuɗaɗe ta ƙasa, hukumar tara haraji ta ƙasa da ta ƙasar Faransa sun haɗa kai domin cimma bunƙasar yin harkar ta kafar sadarwa ta zamani. An fara gunaguni yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci mai ba shi shawara akan harkokin tsaro na musamman cewar ya ba dakarun daji bindigogi. Ministan harkokin jiragen sama Festus Keyamo ya ce ba aikin gwamnatin tarayya ba ne ta ce ga irin kuɗaɗen da masu zirga-zirgar a jirgi za su riƙa biya, domin kuwa ita ma harkar jirgi a harka ce mai zaman kanta. Omisore ba Sanata Omisore bai je wurin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da ɗan takarar gwamna na jihar Osun ba. El-Zakzaky ya ce shi da tsohon shugaban ƙasa Muhammad marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari za su haɗu a gaban Allah ranar hisabi dangane da kashe-kashen da aka yi a Zaria.
Wato Malam Zakzaki kenan.
Eh, ƙwarai kuwa. Sai babban mai shari'a na jihar Taraba ya nuna rashin jin daɗin sa kan lamarin janye jami'an tsaro na 'yan sanda. Hukumar ci gaban sashen Arewa ta Tsakiya ta ce za ta taimaka wajen yashe kogunan Neja da Benue. Ƙarshen labaran jaridar Leadership kenan na yau.
Madalla Idris Aliyu Daudawa. Daga jaridar tamu ta Leadership bari mu leƙa kuma jaridar Punch. A gwamnatin tarayya ta matsa ƙaimi wajen sake ciyo bashin kimanin naira tiriliyan 17.89 domin gudanar da kasafin kuɗi na shekarar 2026. Idris Aliyu Dauda, ka ji fa?
Wai wannan yaushe za a yi wannan cin bashin ne wannan?
To.
Ba ma gwamnati da suke cin bashi sosai da sosai kamar irin wannan gwamnati.
To shine ai, kuma kamar yadda abin nan ɗin ya nuna, kusan kuɗaɗen shiga da za a samu a shekarar ta 2026 wato a Najeriya, kusan fiye da rabin kuɗin ko kusan rabin kuɗin wato za su tafi ne a biyan kuɗin ruwa na su na ba, ba, na bashishshikan da aka ciyo.
To kuma wani babban abin da ke ɗaura kai su irin waɗannan kuɗaɗen bashe-bashen da ake ansawa ba a cika ganin irin amfani da ake da waɗannan kuɗaɗen ba, sai dai a yi ta anso ruwan bashi da aka ci.
To ka gani?
Ya kamata a riƙa daidai ruwa daidai ƙurji, daidai ruwa daidai tsaki.
To kuma babban abin tambayan ma shine duk irin kuɗaɗen da ake samu yanzu dai ka ga maganar haraji ɗin nan, yadda ake ta ƙara zafafa abin ta ɓangaren karɓan haraji da kuɗaɗen shiga da ake samu da ɓangaren da ya shafi fetur da kuma ɓangaren ma da ba na fetur ba. To duk sai wataƙila sai 'yan Najeriya su ce to waɗannan kuɗaɗen me ake yi da su da ba za a yi kasafin kuɗin Najeriya, ayyukan da za a yi wa Najeriya da su ba, sai an je an ciwo bashin kuɗaɗen da za a wato da za a yi wa 'Yan Najeriya aiki ɗin.
Shi kasafin kuɗin ma da ake yi, shin ana bin diddiki yadda ake kashe waɗannan kuɗaɗen? Dole ne idan ruwa aka ce bai ishe ka wanka ba, sai ka yi alwala kai sallah. Ya kamata a riƙa yi daidai yadda kuɗi suke, daidai aikin da za a yi. Ai dama ita shi al'amari ba a iya gama shi, al'amarin rayuwa bai gamuwa a lokaci ɗaya ko rana ɗaya. A yi wanda za a riƙa iya yi da kuɗin da ake cikin ƙasa. Yanzu fa kuɗin shiga sun ƙaru. Ko hukumar tara haraji ta ƙasa tana samar da kuɗi. Bayan ga kuɗaɗen da ake samu ta ɓangaren man fetur, ga su ma'adinai, ga haraje-harajen da ake ansa. Duk me ake yi da
To amma dai ba abun mamaki ba ne, saboda ai ka san akwai kuɗin ruwa da ake biya na wayannan bashishshika. Wannan ita ce babban matsalar ciwo bashin ai. Kuma gashi wannan bai sa watakila Najeriya ta yi hankali ba. Kuma duk da haka tana ƙara sake ciwo bashi ko son ƙara ciwo bashin. Wataƙila kuɗaɗen da ake samu na shiga na ƙasa ɗin ana biyan waɗancan kuɗaɗen, ba fa wai bashin ba, kuɗin ruwa na bashishikan da aka ciwo. Akwai yiwuwar duk kuɗaɗen da ake samu ɗin kaga nan suke tafiya kenan. Bari mu tafi labari na gaba. Gwamnatin tarayya ta buɗe tattaunawar diflomasiya da Burkina Faso kan tsare jiragen sama da sojojinta. Wato an shiga tattaunawa ta diplomasiya kenan sakamakon abin da ya faru. A sai labari na gaba a jaridar ta Punch dai, rikicin PDP, tsagin Wike da Makinde na nuna yatsa kan cewa su ne waɗanda hukumar INEC wato ta sani.
Wato wannan abu yana ɗaure min kai, wannan abu yana ƙara lalacewa. Maganar jam'iyyar PDP dai an riga an mata zindir zance, me ya rage yanzu?
Lalle kan fa.
Yanzu kwata-kwata daga ita sai zan ce maka sai ɗan gajeren wando.
Sai ɗan kamfai.
Sai ɗan kamfai.
Eh, sosai kam. Eh, daga ita sai ɗan kamfai gaskiya. Sai labari na gaba duk dai a jaridar ta Punch, kotun ECOWAS, Najeriya ce kan gaba wajen yin watsi da hukunci. Wato kotun ECOWAS ta wato ita ce ta yi wannan firici ko ta yi wannan korafi kan cewa Najeriya wato ita ce ƙasar da ke kan gaba.
Ya ƙwarai kuwa, ita kotu ta faɗi gaskiya, dama ita ce mai fayyace gaskiya, ta faɗi gaskiya, ba abin ba kasafai ake bin manya ke bin yanke hukuncin da aka yi ba. In kaga an tilasta an yi amfani da hukunci, to sai dai idan abin ya shafi talaka. Yawanci haka abin
ko talaka ko abin ya shafi bambancin siyasa wata akwai
ko bambancin siyasa shi ne za a tura mutum ya je kurkuku.
Sosai kam.
In kana cikin jam'iyya mai mulki, komin laifinka nan zaka abin nan ba wanda zai ce maka a cikanka.
Sosai kuwa. Sai labari na gaba, wato yake cewa majalisar dattawa ta sake tantance ƙarin sunayen wasu jakadu, wato batun jakadu ɗinnan na ƙasashen waje kenan. Sai labari na gaba daidai a jaridar ta Punch, wato jihar Osun a 2026, Adeleke na da ƙwarin gwiwar samun nasara bayan karɓar tikitin jam'iyyar Accord.
Yana iya ci. Nan da ya danganci shi, ba wai jam'iyya ake bi ba, shi wannan wanda za ku zaɓa waɗanne ayyuka yake muku kawai.
sosai kam Yayi abin da ake nema.
Ba jam'iyya ba ce, saboda ita jam'iyya ba za a sa ta a yawo da ita ba.
Sosai haka kuma
aikin da ake yi maku shine zai amfane ku.
Gaskiya ne. Sai labari na gaba a jaridar ta Punch, wato zargin zamba, tsohuwar minista Stella Oduah ta gurfana a gaban kuliya tare da hana ta tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje. To ka ji fa da yake duka
wannan maganar ana ta tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje. In an kana bin abun a hankali sannan a hankali, wata zaka ji an ce za a ba da belinta.
Ita ma wannan din yanzu da ta kai ga haka ga yanke mata hukunci, wataƙila akwai yiwuwar akwai bambancin siyasa ɗin ko?
Ka fahimta? Saboda daga ƙarshe za a kai ga yin plea bargain.
Haka ne. Shine na ce wataƙila ita ma da ta kai har ga gashi an yanke mata hukunci, ban sani ba ita ma ko akwai bambancin siyasa ko kuma a'a. Dama wataƙila ko abin ya biyo ta kanta ne. Akwai yiwuwar wataƙila ɗin. Ko dan ɗazu na ga kayi ƙorafi ne kan cewa ai Akwai matsalar bambancin siyasa, to wa'annan su ake hukunta. Na ce to wataƙila
Eh, ana yi ƙwarai ko sosai da su. Ga shi nan yanzu nan da nan yanzu gwamnan jihar Rivers ya ce ya dawo jam'iyyar APC ne don ya kare muradun al'ummar shi. Da bai lokacin da ke jam'iyyar PDP bai kare muradun jam'iyyar ba. Jam'iyya ke kare muradun waɗanda suka zaɓe ka ba. Kai wanda aka zaɓa kai ne mai wuƙa da nama, sai abin da kai.
Ta sai labari na ƙarshe a jaridar ta Punch, wato majalisar wakilai ta Amurka ta yi wato magana da kakkausar murya ko kakkausar harshe kan matsalolin da ke tattare da wato sansanonin 'yan gudun hijira wato a Najeriya ko na Najeriya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ji fa, eh.
Ni na so lokacin da su 'yan da abin idan da ba su koma ba, da zan ba su shawara su je Tudun Biri su ga inda aka yi kisan kiyashi. Abu ba ne ake cewa a riƙa bin abin nan, a riƙa yin adalci. Dan dai kawai dai matsalar wannan su ba su abin nan ba. So biyu aka kai hari. Hari na farko aka kashe mutum 85, aka raunata 66. A lokacin suna bikin maulidi ne. Kaga wannan abin ya shafi ma Addini.
addini.
To da yake dai shi wannan ɓangaren bai yi korafi ba, sai aka ce Allah ne ya kawo wannan al'amari.
Aka ce a tsautsayi ne.
A tsautsayi ne. Su kuma ana cikin ɗauke gawawwaki ɗin nan sai ga na biyu.
Da na biyu ya sake dawa. Wani tsautsayin kenan ya sake dawa.
Ka gani?
To Allah ya kyauta.
Amin.
Daga jaridar ta Punch bari kuma mu leƙa jaridar Tribune. Jaridar Tribune, Tinubu ya dage kan janye jami'an 'yan sanda daga manyan mutane.
Ito
Wato batun wannan abin nan ɗin kenan. To amma daidai a ƙasan shi wannan labarin, ya umarci minista ya gana da shugaban wato 'yan sanda ɗin na ƙasa tare da neman izini daga fadar shugaban ƙasa idan akwai yiwuwar hakan. Wato shi shugaban 'yan sanda na ƙasa kenan gaba ɗaya, idan yana ga akwai wani abu na ba zai yi wannan ɗin ba, to yana iya neman izini daga fadar shugaban ƙasar ya samu. Inda a daidai lokacin kuma da shugaban ƙasan yake ba da wannan umarni, majalisar dattawa ita kuma take ƙalubalantar umarnin.
To ai ni wannan a janye jami'an 'yan sanda, ko ma za a ƙara masu su waɗanda suke tafiya da su, ko za a ƙara masu, ko idan aka abin nan magana, duk ba magana tsaro ba ce take sa abin nan. Eh?
Ƙwarai kam, sosai magana ce ta tsaro. Duk da su kasan wato 'yan majalisar dattawa ɗin su sun yi ƙorafi ne kan cewa akwai 'yan bora da 'yan mowa, akwai waɗanda aka janyewa, akwai waɗanda su kuma ba a janye musu ba. To shine dalilin su ne su kuma ƙorafin da suke. To ga kuma shugaban ƙasa ya bada wannan umarni, duk da haka kuma gashi suna
Shine nake cewa shin wannan janye wannan abin nan jami'an tsaron da 'yan sanda da aka janye ma ba duka ba ne aka janye, shin zai kawo ƙarshen taɓarɓarewa, zai kawo ƙarshen ta'addanci ne?
A wataƙila shi a kallon shugaban ƙasan, a wataƙila za a samu sauƙin wato ta'addanci ɗin, tunda akwai ta'addanci kala-kala gashi nan da yake faruwa, musamman ɓangaren ɓarayi da masu sacen ƙwacen waya da masu fashi da makami. Akwai ayyukan wanda suke ba na sojoji ba ne, dama ayyuka ne na 'yan sanda.
Yanzu ita a ƙungiyar a ƙasashe a abin nan wancan tattalin arziki na Afirka ta Yamma, ai ta sa dokar ta ɓaci akan harkar tsaro, ko ba haka ba?
Na'am.
Me zai hana ita wannan ƙungiya a haɗu? Ai suna da abin na sojoji wanda ake kira ECOMOG. Me zai hana a kawo ECOMOG a Najeriya, yadda aka ɗauki ECOMOG aka je ƙasar Liberia, aka je ƙasar Saliyo, aka kawo zaman lafiya? Idan aka kawo waɗannan sojojin ƙasashe sun kai 20 da wani abu ko abun nan, ai nan da nan wannan al'amarin tsaro zai kasance ya zama tarihi.
Eh, to ai wannan abu ne fa, matsala ce fa ta cikin gida, kuma abu ne wanda su kansu sojojin da ita kanta gwamnatin suna ga har yanzu bai gagare su ba. Matsalar ba wai ta gagare su ba ne, suna ga za su iya, ballantana su tafi nemo wato gudunmawa daga wani waje daban.
Saliyo da Liberia, ai ƙungiyar ECOMOG ke aka yi amfani da ita.
Eh, to ai bari in ka kula, rigingimun ai ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya ba ne rigingimun, ka gane, matsalolin ba iri tunda kullum To kaga wancan tsagerun su kusan ai an san su ai.
Tsagera ne ko can su abun nan. In ka tuna
Kusan yaƙi ne na gaba da gaba, amma wannan kullum abin da suke magana, suna magana cewa waɗannan tsagerun a ɓoye suke, da yawa ma ba a san su ba.
Ina rashin Ya za in aka ɗauki waya, ya suke amfani da abun nan wayoyi suna nuna ga inda suke, suna TikTok, suna Facebook, eh?
Saboda haka shi isa ma yaƙin ko faɗan da su yake da wahala.
Ba za a iya gano inda suke ba.
To akwai yiwuwar ai da sun yi a inda suka je suka yi wannan ɗauki wannan bidiyo ɗin, akwai yiwuwar kafin su yaɗa bidiyon sai sun riga sun bar wajen gaba ɗaya, don ba zai yiwu a ce suna bidiyo a wajen kuma suna ci gaba da zama a wajen ba.
Ina amfanin kayayyakin da ake sowa na harkar yaƙi in dai ba za su iya gano waɗanda inda wuraren da 'yan ta'adda suke ba? To sai a bar kashe kuɗin al'umma ko?
Sai labari na gaba a jaridar ta Tribune, Adeleke ya tsunduma jam'iyyar Accord, wato inda zai yi takarar gwamna, wato a jam'iyyar da yake sa ran zai yi takarar gwamna kenan. Sai labari na gaba, bayan bita da aka gudanar wato ta 2025, Babban Bankin Najeriya zai yi gwanjon wasu kuɗaɗe kimanin naira biliyan 750 zuwa asusun Baitul Mali. Kaji fa wata sabuwa wai in ji 'yan caca. Sai labari na gaba.
Su 'yan ƙasa ba a masa wannan gwanjo?
A jaridar ta Tribune, matsalar tsaro na gurgunta tattalin arziki tare da karyawa masu son zuba hannun jari gwiwa, wato a cewar shugaban ƙungiyar Kiristoci wato ta ƙasa kenan. Sai labari na gaba yake cewa sojoji sun kashe wani babban na hannun daman Turji a wani hari da suka kai wato a Sokoto. Na hannun Turji, wani babba daga cikinsu.
Allah Allah ya ba su
Allah ya kawo ƙarshen sa yau, wato amin ya rabi. Sai labari na gaba dai a jaridar ta Tribune, zargin almundahanar biliyan 2 da ɗigo ko da miliyan 400, gwamnatin tarayya ta gurfanar da tsohuwar ministar wato sufurin jiragen sama Stella Oduah. Sai labari na ƙarshe wato a jaridar ta Tribune, karan farko jirgin fasinja ya fara sauka a filin jirgin sama wato na jihar Ekiti. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen kanun wato waɗannan labarai da wasu daga cikin manyan jaridun ƙasar nan suka wallafa a yau. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo wato akwai ɓangaren nan na tattaunawa inda Sheikh Gumi, ko fitaccen malami wato a arewacin wannan ƙasa, Sheikh Gumi ya bayyana cewa wato sojoji ba za su iya kawo ƙarshen 'yan bindiga a ƙasar nan ba. A dakace mu.
Masu kallon mu, kar a manta kuna tare ne da shirin Leadership Hausa na Barka da Hantsi Najeriya da muke gabatarwa a ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Last Word da ke babban birnin tarayya Abuja. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka faɗa tun a farkon shirin, wato tattaunawar tamu ta yau wato ta karkata ne akan wani tsokaci da babban malami wato Sheikh wato Ahmad Gumi ya yi kan cewa sojoji ba za su iya kawo ƙarshen wato 'yan bindiga a ƙasar nan ba, saboda haka gwamnati kawai ta yi sulhu da su. Ka ji fa, Idris Aliyu Dauda.
Ina gani ma a cikin labarai, mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku ya ce ya kamata a yi kira a yi sulhu. Ba shi ma kaɗai ba, akwai wata ƙungiya da ta ce ya kamata a yi sulhu da su waɗannan 'yan bindiga.
waɗannan 'yan bindiga.
To amma kuma shi ba mu san dalilin da ya sa ba ke cewa shin ya san iyakar, ya san ƙarfin sojojin Najeriya?
Eh, to ai Najeriya, shiwa
Shi Sheikh Ahmed Gumi.
Ahmed Gumi. To in baka manta ba, ai ka san tsohon soja ne fa. Tsohon sojan Najeriya ne na ɗaya kenan, sannan na biyu ya jima a wannan tsari na ƙoƙarin kawo sulhu ko daidaito tsakanin ita gwamnatin Najeriya ɗin da su waɗannan 'yan bindiga.
Na san tsohon soja ne.
To wataƙila kana ga waɗannan dalilan kaɗai ba su isa su sa lalle a kalli wannan magana tasa wato da idon basira ba.
In ya ce haka, shin ya san su kaman a waɗanne irin su 'yan ta'adda, ya san irin shirin da suka yi da sauransu?
E, shi ne abin da nake faɗa, na ce wataƙila a matsayinsa na wanda ya jima yana tattaunawa da su, yana tattauna, kasan ya jima a tsakani ɓangaren gwamnati da su ɓangaren 'yan ta'adda ɗin, ya jima yana ƙoƙarin ya ga ya kawo yadda za a sasanta tun kafin ma abin ya taɓarɓare ya zama haka.
Dan ba ba a yau ya fara irin waɗannan maganganu ba, ko wata maganar da ya cewar kar a zaɓi waɗanda za su so makamai a je a yaƙi yaransu. To wace irin magana ce wannan ne? Kaga ai wannan ma wata magana ce mai zaman kanta bayan wannan. Shi bai sa a yaƙe su. Ta ya za a zaman sulhu suna tare da makamai kamar yadda ake yi a
Eh, to amma wai ta ƙila matsalar, tunda ai matsalar in ka kula ai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Matsala ce fa wadda gashi an tunkari kusan shekara 10 ana fama da ita.
Ya fi shekara 10.
Ya fi shekara 10. Ka fahimta, ko kuma ka ce shekara 10, tunda ai bayan zuwan tsohon shugaban ƙasa ne Muhammadu Buhari aka fara samun waɗannan matsaloli ɗin a wato arewacin wannan ƙasa. To har kawo zuwa yanzu an kasa samun bakin zaren. Kullum maimakon abun a ce yayi baya, zaka iya cewa kamar abun gaba yake yi. To kana ga me zai hana gwamnatin tarayya ba za ta ɗauki wannan shawara tasa ta a zo a yi sulhu don wataƙila a kawo ƙarshen lamarin ba?
Eto in ma zai ya ba da shawara a zama da su, ai ba haka zai abu ya kamata ya je ya haɗu tare shugaban ƙasa ko ministan tsaro ko kuma wasu mai ba da shawara na musamman a harkokin tsaro, ya faɗa mashi ga dalilai. Shi a matsayin shi na tsohon soja ne. Ƙwarai kuwa,
Eh, to amma matsayinsa na yanzu wanda ya furcin a yanzu duniya ya gaya gaba ɗaya. A yanzu ni yadda nake kallon abin, kamata a ce ko shugaban ƙasa ɗin ko mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro su ya kamata su neme shi ai. Ina ga ba shi ya kamata ya neme su ya bashi su shawara ba. Tunda dai har ya faɗa, kuma yanzu ba abin da suka sa a gaba, ko in ce ba abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya kamar wannan matsalar wato na tsaro ko 'yan bindiga. Tunda har suna neman bakin zaren, ina ga ai wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ya kamata su bi ɗin na nemo bakin zaren. Wataƙila tunda har ya furta matsayinsa na tsohon soja, matsayinsa na wanda ya jima yana ƙoƙarin shiga tsakani.
Eto, yanzu kaga dabara ta rage ga mai shiga rijiya, saboda shugaban ƙasa ko bai ji ba, ko waɗanda za su ji su mashi bayani.
Haka ne.
Ministan tsaro, sabon ministan tsaro, shi ma ko bai ji ba, ko wanda za su ji su faɗa mashi.
Haka ne.
Ya danganta in an tsaya an shawara, ko da shi a sabon ministan tsaro ya ce ba zai sulhu ba, ba za a yi abin nan da 'yan ta'adda ba a biya su. Tunda ko da yake dai waɗannan 'yan makarantar Neja guda 100 da aka abin nan, ba a gaya ma mutane ba shin takowa suka yi a ƙasa ko su 'yan ta'addan ne suka mai rurun su, shin ko a mota aka kawo su? Kaga ba waɗanda an biya kuɗin fansa ko haka nan ba a ba su ba.
An biya kuɗin fansa ko ba a ba?
In ba a biya su kuɗin fansa ba, tunda su sun maida abin a kasuwanci. Haka nan suka yi wahalar bata man su da suke amfani da kasuwa ce suke yi, suka je suka ɗauke su suka dawo. To me yasa suka ɗauki waɗannan yara suka je suka dawo da su haka nan salin alin?
To ni ina ga Najeriya watakila da ƙasa ce da take duba abubuwan da ya kamata yadda ya kamata. To da kamata ya yi wannan furcin na Sheikh Gumi, watakila kamata a ce musamman shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, ya kamata watakila ya neme shi a matsayinsa na tsohon soja kuma ƙwararre ko in ce masani a ɓangaren tsaro ɗin, da shi wannan sabon minista na tsaro, tunda shi wato Sheikh Gumi ya faɗi cewa a yi sulhu, shi kuma wato minista na tsaro da shi ma gashi soja ne kuma wanda ya san wato yana da ƙwarewa akan harkar tsaro ɗin. To watakila da kamata ya haɗa su a tare kowanne a ji
To wa zai tabbatar da cewa ko an yi sulhu za a kawo ƙarshen wannan?
Ai shine na ce watakila zaunar da su gaba ɗayansu a tattauna da su, a nan za a iya gane me ya kamata a yi. Tunda shi Sheikh Gumi ya ce a zauna a yi sulhu da su, jami'an sojoji ba za su iya kawo ƙarshen matsalar ba. Shi kuma ministan tsaro ya ce ai babu maganar sulhu, ma'ana sai ta ƙarfi da yaji ne wato za a kawo ƙarshen wannan ɗin. To gani nake watakila da gaske ake harkar, kamata a ce kowane ɓangare a bashi dama a zaunar da su
ya ko sai zauna, sai a duba yiwuwar zama da su ɗin a yi sulhu, amma kuma wannan sulhun da za a yi sai sun ba da duka waɗannan
bayanai, Eh, to ai wannan duk tunda aka yi maganar sulhu, ai watakila ba za a zo a yi sulhu kaɗai a tashi kuma a tafi da makamai, in dai sulhun na gaske ake so a yi.
makamai.
Tunda ai shi dai kullum Bahaushe yana cewa buƙatar maje haji sallah.
Haka ne.
To wato matsalar dai shine na kawo ƙarshen wato ta'addanci ɗin. To ina ga watakila da za a zauna ɗin su a tattauna da su, tunda harkar tattaunawa tunda da gwamnati ne, ai ba zai yi a ce an tattauna da su kuma sun ɗebi makamansu sun ko ai maganar tattauna kaga babu kenan. In dai tattaunawar ta gaske ce an cimma matsaya, to ai dole su ajiye makamansu. Ina ga lokacin gashi ya cin mana ma.
Duk da haka ma wannan magana cewa bai kamata abin nan ba, su waɗanda ake abin ɗaukar nauyin wannan al'amarin ta'addanci da sauransu, ko su Boko Haram ko su wane ne, ya kamata a bayyana sunansu sannan a hukunta su. Idan aka bayyana sunansu aka kama su, na kashewa a kashe, na ɗaurewa a ɗaure, ko ɗaurin rai da rai ne wanda za su yi shekaru su yi daidai ruwa daidai a ƙurji, iyakan laifinka daidai hukuncin da za a yanke maka. Don haka ya kamata a gaggauta bayyana mutanen da ke suna mutanen da ke ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya, sannan a samu hukunta su. Ina ganin idan aka yi wannan, idan aka kama wannan, idan aka yi wannan al'amarin, lamarin ta'addanci da 'yan ta'adda da sace-sace mutane, garkuwa da su, zai kawo ƙarshe a Najeriya.
To madalla, Idris Ali Daudawa, lokaci ya riga ya cin mana. Ina ga a madadin wato hukumar gudanarwa ta Leadership da shugaban sashen mu Alhaji Bello Hamza da injiniyoyinmu Mr. Otu, Mr. Daniel da Mr. Jerry. Nisa na Anwar da abokin aiki na Nan nake cewa sai kuma idan Allah ya kai mu gobe, a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Idris Aliyu Dauda.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word. Thank you for watching. For sponsorship and advert.